Yau dai kun gani ga ni ga uban gida na, abin alfahari na arewacin Najeriya, Lilin.
Allahu akbar, kama shi, kama shi. Dan mai kamo shi, kamo shi.
Ai shi wannan daga ya ga banza, ai in dai cin wallahi malam Garba ba kai wa kanka faɗa. Kawai kai ta abinci. Haba.
Burin uwa ba.
Billahi ai ni yau gidan uwa ni kai ga ni ga Lilin Baba. Shi ba Lilin Baba, billahi lazi ga baki ɗaya ganin shi ma farin ciki ne.
Da arewa ne. Ban taɓa ganin mai mutuncin shi ba.
Ni kuma ba a taɓa gani na.
Zan ji gudunmar ubanka.
Na rantse da Allah.
Na rantse da Allah sai na faɗa.
in dai Lili, wallahi kai mai mutunci.
Matasa ba.
Kai fa kawai, kai fa kawai, kai fa.
Ko baka nan kowa na.
Really, a matasa da 'yan duniya.
Wallahi babu mai mutuncin shi.
Gaskiya.
Duniya tun da nake Lilin Baba ne ban taɓa gulmar sa ba.
Bai taɓa gulman oga ba.
Wallahi ban taɓa gulman Lilin Baba ba.
Wai kai ya za ka zo ka ɗauke mu?
Ba wanda ban gulmar sa a duniya ba.
Alhaji ɗan yunwa.
Suna na Alhaji ɗan yunwa daga yau.
An sani. Ba sai Da zaji na.
My daughter, Yaushe za ki koma gida Kano? Ni na yi alkawari zan daidaita komai a Kano. Kuma zan tsaya miki, zan saya miki hijabai.
Eh.
Yaushe za ki koma?
Ai ba wai iya kes din iya ɓangaren hijabi ne haka da kaman sola a gidan.
Kake damu.
Saboda sauro.
Da komai zan miki.
Da kuɗin cizo.
Da komai da komai zan miki. Yaushe za ki koma?
Ran da kai ya shirya a tafi. A'a. Haka. A'a. Ye?
Kin mun alkawari?
In Allah ya yarda.
Alkawari ba.
In asha Allah, Allah shine mai komai, a saka sola dai tukun a gidan.
Ba komai.
Saboda wallahi Lilin Baba kaga skin ɗina ya fresh. Ko ina ya rabon da kaga sauro ya cije ni. Ai, kai sola gidan gaskiya ne.
To shikenan, ba damu.
Godiya nake, dad. Da ɗan expenses.
Baby, shi za sa miki date.
Eh?
Kwanan nan za sa miki date na koma Kano.
Na koma dad.
Dan gida na daga ina ka shigo ne?
Yaushe za ki yi aure?
Wallahi ina son in yi aure, Lilin Baba, mutanen ne dai sun zama 'ya'yan kaji. Ai duk wanda ya san cewa zai aure na, ai ya san cewa an yi abubuwa sai iyafan, amma ya mutum ya daga baya ka amince ya zo ya kawo maka ƙalubale, kai kaza kai kaza, kaga munafurci ya shiga. Ni yasa duk na haƙura.
My daughter, yaushe za ki daina bidiyo a TikTok?
In daina bidiyo a TikTok? Wallahi Lilin Baba ina jin wani sagi ya same ni. Sai sun yi wata ba su ganni ba, ko za su ganni sai dai su ganni a airport kawai, shi shi kaɗai ɗan haka irin ɗan sinau ɗin nan, amma Lilin Baba jiki duk mugun ƙari. Ina ne na bidiyo.
Ni ina son miki miji.
To waye?
Amma za ki daina TikTok.
Eh, a.
Za ki daina social media komai da komai. Yadda za ki.
Waye? Dan Alƙur'an ne dai akan G-Fresh. Wai G-Fresh zai aran na daina mi da Allah bara na koma tallar koko.
Ba za lili ka daina riƙe ni ba.
Ni Allah ya ɗora min mutane masu sona, dan Allah duk inda na je wallahi nasiha ake min, na rasa me yasa.
My daughter.
Anya ba jifa bane ba.
My daughter.
Mm?
My daughter.
Mm?
Na san kina jin magana na.
Alkuran sosai.
My daughter, ina son yin.
Duk wata shawara zan ɗauke ta, amma wallahi kaga nan ne in koma gida wallahi sauro kuɗin cizo.
Kin ga wannan kayan? My daughter, yi shiru. Kin ga wayannan kayan? Ina son daga yau zaki fara sa hijabi.
Ba ka san tsala sai fakas.
My daughter.
Mm?
Hijabi nake son ki fara.
In Allah ya yarda gobe zan je in siyo.
My daughter, duniyar nan fa ba komai ba ne a cikin ta.
Ai, gaskiya Za ka sa ni kuka Lifa.
Duniyar nan budurwar wawa ce. My daughter. Ki bi duniyar nan a
Ka zan ka baba.
Ai, wai kai ka taɓa ganin an yi arziki G-Fresh yana guri? Ka bari za ka yi min nasiha gobe. Yi munafiki ne wannan.
Short one ma dai.
Tunama. Ai jama'a.
My daughter.
Waye wai mijin?
Kin ga duniyar nan?
Wallahi ta ƙare.
Kin ga duniyar nan? Ba komai bace ma. Duniyar nan ma.
Ka tuna min Asiya kan fanka.
Ki bi duniyar nan a hankali, my daughter.
Ba komai.
Kin ga
Wallahi Asiya kan fanka ta rasu.
Kin ga ni daɗin ki.
Yanzu mijin nan dai da kace za ka yi min hina ƙagara in ji.
Eh, a cikin abokanai na akwai wanda zan baki.
Eh.
Amma mahaddacin Qur'ani.
Amma misali ai ba wai haddar Qur'anin ce matsala ba, ni in dai yana jibita normal ne za mu zauna. Irin haka, eh, kaga irin in dai ban ruwan shi da rayuwa shine jibita.
Jibintar lamari.
Eh, jibinta, eh, very good and correction.
Kina ji?
To Lilin Baba, ko kai ne?
Bai da a. Yanzu Za ki aure daɗin ki?
Allah ba ku zaman lafiya.
To ya kwanan nan za mu saki, ko in ce yau ma za mu saki inda na shiru.
My daughter. My daughter.
Normal, simple fa.
Na yi tsilli tsilli, za mu saki waƙa mu insha Allah yau ɗin nan. Ni Murja ni zan fara launching ɗinta yau yau ɗin nan a cikin bidiyon nan, za ta kara ɗaya gari. Sannan da ai wannan shi fa ba a abu, kar ka cije shi, kar ka cije shi.
So yake shiga ɗan.
Shi wannan ina, shi ba irin mutanen. Ni wallahi abin da yake ban mamaki, kaga bawan Allah, ba wanda ban yi wa ɗan akuyanci ko na munafurcin sa ba.
Kin ga wannan
Duk wanda yake yade ya kai mun nayi munafurcin da ma wallahi ta munafurcin Lilin Baba ba ganin ido ba.
In ma kin yi, na yafe miki.
A ma zan ba.
Ni ki yi.
Wallahi ba zan yi ba.
Wallahi ki ma yi.
Tun daga nan na san dan baiwa ne kai.
Ba mu taɓa munafurcin Lilin Baba ba.
A'a, ƙarya ne. An san part of corruption. Daga man sab na yi kyau ko?
Oga, kai maka ce
Duniya ya biki.
My daughter. My daughter.
Wai dan Allah jama'a, dama G Fresh yana bacci. Wallahi tallahi da aka yi mun malam mai zalmaloli yana bacci ba zan yadda ba. Kai, ni dai Murja na kure wallahi, ga garwa garwa an yi nisan tafiya. Halin rai, wallahi ban san yana bacci ba, wallahi wallahi shi ne ke yi ba ya bacci. Ai yana bacci mutumin na. Duk iskancin ɗan iska dole sai ya kwanta. Wallahi ni gahi ma kwanciyar dole, yanda fa ka kwanta ta bacci dole he ka kwanta ta kabari. Wannan ni ne babban ƙalubale na da fargaba. Ka duba dai ka gani. Ya ce ni fa baba ta mai kyau ce. Wannan rashin mutuncin da ake mana ya fara isar mu. Ko me idan aka ebo a ce Fulani, a ce Fulani. Najeriya fa ba fa iya Fulani bane ba baki ɗaya. Kuma idan mutum zai yi adalci, idan aka tashi ko da a ce ba Fulatanin ne ya je hannunsu, ai shi ma markabu yake ci iya cin gashi. Amma daga an tashi magana Fulani, na sa kayan Fulani na fita, ana min wani magana wani wai murje kaza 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 kaza. A'a, to ni baba na har yanzu Hausa bata ishe shi ba. Dan Allah dan Annabi, ban da rashin adalci da kiyayya da hasada da bakin ciki da ake yi wa Bafulatani a cikin arewacin Najeriya, ba ku da tabbas cewa fa Fulanin ma Najeriya ne suke yin irin wannan abin. Amma idan ta tashi ku ce Bafulatani ne kaza, Bafulatani, ku ta zaga mana iyaye, ba yadda za mu yi sai dai mu yi shiru. To fa babu Bahaushen da babu tsatsan Fulani a cikin sa. Ke kuma waccan a jawiyar, ko da kika fito kina magana Fulani kaza, Fulani kaza, ubanki fa da na bibiya Bafulatani ne. Yanzu kenan har uban naki shine dan luwaɗi, tsohon naki ne dan luwaɗi? Ki amsa min. Kika fito kika fake a waiwai ke malamar munafuka. Allah, ina neman Bafulatani na ƙwarai, na haƙiƙa, cikakken Bafulatani wanda bai kasance azzalimi a cikin comment ɗina. Iya Fulani nake nema, bana neman wanda ba Fulani ba a cikin comment ɗina. To sannan kuma kun san wane irin kalar Bafulatani nake nema a cikin comment? Wanda ya san cewa yana hating ɗin wannan abin da ake janyo mana ɓacin suna a gari, wanda wasu ma ba Fulanin bane, haka za su yi ga daji kaje suna miyarata miyar ma in yarda in yada in bodoje, kawai dan a ce Fulani ne suke yi, iya su su kaɗai a dinga ɓata mana suna. Abin har ta kai ta kawo ana kiran iyayenmu da 'yan luwaɗi saboda rashin adalci, saboda kawai akwai wani lissafi a zuciyar wasu wanda sai dai mu ce Allah ya saka. Iya Fulani wanda ba sa jin daɗin abin da wasu daga cikinmu da kuma wanda suke fakewa da rigar mu a ce mu ne suke yi, yayi comment a nan gurin ya ce baya son abin da wasu mu suke, kuma ka tabbatar cewa Fulani ne kai.